ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. والذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. نحمدك يا الله ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير. ونشهد أن نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عبدك ورسولك وصفيك المصطفى عليه رحمة الله. ونصلي ونسلم عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tayu kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan ita ce haɗuwa ta bankwana da zan yi da ‘yan uwana a cikin addinin musulunci, domin nan da waɗansu ‘yan kwanaki kaɗan wato zan ɗaure bandata in tafi neman karatu, wanda dama can na ta faɗa mutane ni ɗalibi ne, ni ɗalibi ne, suka ƙi yarda, yanzu ai kila sa yarda. Bayan haka malamai sun yi mana wa'azi mai gamsarwa tun daga farkon lokacin da aka fara wannan wa'azi har zuwa yanzu, kuma sun yi abin da ya wajaba a kansu, sun yi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta su da shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya, su malamai magadan annabawa ne. Kar ka yi tsammanin annabawa sun bar daman kuɗi ko sun bar rumbuna na wake ko na dawa ko na gero, a'a, ba haka ba ne ba. Sai ya ƙara bayani cikin hadisin, Yace innal anbiya'a ma warrasu dirhama wala dinar wa innama warrasu al-ilm faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Su annabawa ba su gadar da dirhami ba, ba su gadar da dinari ba, abinda suka bar wa al'umma shine ilimi. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Wanda ko ya riko da ilimi, ya tafi akan tafarkin neman ilimi, ya tafi rayuwarsa ta tafi akan yaɗa ilimi da kiran mutane zuwa ga yin ilimi, to haƙiƙa ya yi riko da babban rabo. Lura da wannan hadisi shi yasa malaman wannan ƙungiya suka duƙufa ba dare ba rana, ba damana ba hunturu ba lokacin bazara, wajen yawo gari gari, jiha jiha, ƙananan hukumomi don wayar da kan mutane wato haƙiƙanin addinin musulunci, haƙiƙanin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi daga wajen Ubangiji, da gairi ziyaratin wala nuqsan, ba tare da an ƙara wani abu ba, ba tare da an rage wani abu ba. A cikin wani hadisin ma ingantacce, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma ba'atha Allahu fi qaumin min nabiyyin illa kana ma'ahu hawariyun rabbaniyun ya'khuduna bi sunnatihi thumma ba'da dhalika takhlufu min ba'dihim khuluf ya'maluna ma la yu'marun wa yaquluna ma la ya'lamun man jahadahum bisayfihi fahuwa mu'min ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بيده فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Annabi kira da aminci tabbata a gare shi ya ce Allah bai taɓa aiko wani annabi ba daga cikin annabawa face sai Allah ya karfafe shi da waɗanda suke tare da shi, waɗanda za su rinƙa masa ɗa'a cikin abin da ya zo da shi daga wajen Ubangiji, waɗanda za su rinka koyan addinin nan a wurin shi suna koyar da mutane. Ana nan ana nan sun matakhlufu min ba'dihim khuluf, bayan sun shuɗe sai waɗansu su zo daga baya, waɗansu mamaya baya su zo, ƙila jikokin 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 su. Su ko ɗabi'ar su ga abin da za su yi, yaquluna ma la yaf'alun, sai su rinka faɗin irin abin da ba su aikatawa. Su ce su musulmi ne a baki, amma idan ka duba fi kulli tasarrufatihim la tara al-islam, kowane irin tasarrufin su na rayuwa ba za ka ga musulunci ba. Wajen aure ba za su yi musulunci ba, wajen mutuwa ba za su yi musulunci ba, wajen suna ba za su yi musulunci ba, wajen kasuwanci ba za su yi musulunci ba, wajen zama na makwabtaka ba za ka ga musulunci ba. Kaga yaquluna ma la yaf'alun. Bayan wannan za ka ga suna aikata abin da ba a umarce su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan waɗannan mutanen suka zo, to duk wanda ya yaƙe su da hannunsa wajen ƙoƙarin ya dawo da su kan hanyar shari'a, to ya zama mummuni. Haka kuma duk wanda ya yaƙe su da harshensa ya yi ƙoƙarin bayyana musu haƙiƙanin shari'ar musulunci don su dawo kanta, shi ma ya zama mummuni. Wanda ko bai yi da hannu ba, bai yi da baka ba, amma ya ji haushin abin da suke a cikin zuciyarsa, shi ma ya zama mummuni. Amma wanda bai yi ɗaya daga cikin waɗannan ukun ba, babu imani ko da gwargwadon ƙwayar komayya a cikin zuciyarsa. Ashe lura da wannan hadisi na nuna mana yin wa'azi wajibi ne, kuma farkon abin da ake fara yin wa'azi a kansa shine tauhidi, domin tauhidi shine abin da in ya samu gindin zama to sauran ayyukan ibada ma za su samu gindin zama. Idan tauhidi ya rushe, sallarka da azuminka da zakkarka da aikin hajjinka da dukkan ibadodinka ba za su amfane ka ba a wajen Ubangiji. Ayoyin Qur'ani idan muka lura, idan muka kasa su kashi uku, za mu samu kashi biyu daga cikin ukun nan suna magana ne akan tauhidi. Qur'ani ya yi shekaru 23 yana sauka. Cikin shekaru 23 da yana sauka, shekara 13 zunzurutun tauhidi kawai ake saukarwa. Kafin shari'a ta biyo baya, ku yi azumi, ku yi haji, wannan duk a cikin shekara 10 aka gama wannan azumi, haji, kasuwanci, hijabi, duk wannan cikin shekara 10 kacal, amma tauhidi shi kaɗai shekara 13. Ashe kaga tauhidi shine abin da sai in ya samu sannan ibada za ta zauna.
Shi yasa farkon abin da wannan ƙungiya take fara kiran mutane zuwa ga cewa a kyautata shi shine tauhidi. Malamin da ya sauka ya karanta mana wata aya a cikin suratul Nahl wanda Allah ya nuna kowane annabi ma da ya aiko, kafin annabi ya cewa mutane komai sai ya karantar da su tauhidi, sun gane Ubangiji tukuna. Allah ya ce walaqad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Haka fa, walaqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma. Me muka aiko? Rasulan, wani manzo na musamman. Me yake shaida mutane? Abinda ake nufi da manzo dan aike wanda Allah ya aiko shi zuwa ga jama'a. Idan ya zo me yake cewa mutane? Ani abudullah wa jtanibu tagut, ku bautawa Allah shi kadai, ku nisanci dagutu. Abu guda biyu: bautawa Allah, nisantar dagutu. Idan ka bauta Allah baka nisanci dagutu ba, bautar ka bata yi ba. Idan ka nisanci dagutu ko baka bauta Allah bai yi ba. Saboda haka dole sai ka hada ababai guda biyu. To saboda haka za mu ga ake tauhidi shine farkon abin da ake kiran mutane zuwa ga kai. Ita kalmar tauhidin nan ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba wai ana nufin in ka faɗe ta da baki shikenan fan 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 komai ya kare ba. Ta iya yiwa mutum ya faɗa da baki bai san ma'anarta ba. Ta iya yiwa mutum ya faɗe ta da baki baya aiki da ita. Dan Allah ya ce wa minan nasi
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Me ɗabi'ar su?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa minan nas, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda zaka ji yana ɗora cewa mu mun yi imani da Allah, mu mun yi imani da ranar ƙarshe, mu musulmi ne. Allah ce wa ma hum bimu'minin, amma su ba mu'mine ba ne ba. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna ƙoƙarin su yaudari Ubangiji, suna ƙoƙarin su yaudari wanda suka yi imani. Allah ko ba shi yaudarwa. Wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, sai kawunan su kawai. Wa ma yashuruna, amma su ba sa ji a jikin su ko filin babu na jin cewa kawunan suke yaudara. Shin kaga wannan ashe mutum zai iya faɗin kalmar shahada ta zamanto ta ƙarya ce ko? Sannan munafukai bayan sun faɗi kalmar shahada har da rantsuwa suka yi. Idza ja'aka
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah madaukakin sarki ya labartawa da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafikai suka zo gare ka ya kai wannan annabi mai girma, qalu, sai ka ji sun ce nashhadu, muna shaidawa. Ka ji fa idan aka ce a shahada a cikin harshen larabci su ba su ce ba ma na kulu, dai idan suka ce na kulu muna faɗa da baka, sai suka ce na shahadu muna shaidawa. Abinda ko ake nufi da shaidawa, abin da harshen ka ya faɗa, gabar ka ta yadda za ta yi aiki da shi, zuciyarka ta tabbatar da shi. Kaga hawa guda uku, suka ce na shahadu, lalle mun shaida, innaka, kaga harshen tauke, lalle kai ɗin nan fa, la lamul kasam kenan, la rasulullah, lalle kai ma'aikin Allah ne. Duk wanda ya wannan rantsuwa za ka ɗauka cewa ba za ka iya kare shi. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ƙyale su, Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kazibuna. Allah ya musu raddi da irin abin da suka yi wa annabi mukataba da shi, da irin sa Allah ya musu raddi. Allah yana shaidawa lalle su munafikai ɗin nan la kazibuna, wallahi makaryata ne. Kaga da yawa mutum zai faɗi kalmar shahada bai san ma'anarta ba. Kuma kalmar shahada saboda muhimmancinta malamai sun zaƙulo mata suna daban-daban a cikin ayar Qur'ani. Ita kalmar shahada ɗin nan ana kiranta kalimatu tauhid, ana kiranta kalimatul ikhlas, ana kiranta kuma wato kalimatu tayyiba, ana kiranta da'awatul haqq. Allah maɗaukaki yake
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wama Allah maɗaukaki ce lahu da'awatul haqq, kira na gaskiya a gare shi yake. A cikin tafsiri Abdullahi bin Abbas ya ce da'awatul haqq ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ƙarin bayani, wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. In ka kira annabi ya zo min dunihi, in ka kira mala'ika ya zo min dunihi, ballantana ka kira wali, ballantana ka kira shehi. Wallazina yad'una min dunihi, duk wanda suka kira wani wanda ba Allah ba da nufin ya kawo musu wani sauƙi, ko da nufin ya ije musu wata musiba, ko ya kawo musu wani amfani, to su ji su ji su ji, la yastajibuna lahum bi shay'in. Duk wanda za su kira fa ba za su ansa musu da komai ba. In har ma za su ansa musu, inda a ce in kai kiran wani wanda ba Allah ba zai ansa kiran ka, to ga misali, ba za su ansa musu komai ba illa ka basiti kaffaihi ila alma'i, sai kamar misalin mutumin da ya hango ruwa daga nesa sai ya mika hannunsa li ya bulaga fahu, wa yana kiran ruwan da baki, ruwan ya taso ya shiga bakinsa, zai yi? Allah ce wa ma huwa bi balighi, ai ba zai taɓa kawowa bakinsa ba. In ko har ya zan cewa za ka kira wani wanda ba Allah bai ansa maka, to ka sawwara cewa ka hango ruwa tsakaninka da shi kilomita 5, ka yi haka ka ce ruwa ta so shiga bakina. Duk wanda ya ganka ya ce maka mahaukaci bai laifi ba. In aka kama ka aka sa ka a turu, to ba a yi laifi ba, dan an ɗauke ka daga cikin masu hankali. Wa ma du'a'ul kafirina, Allah ya ce addu'an kafirai bata zamanta komai ba illa fi dalal, sai dai a cikin fata kawai. Bayan kasancewa ta da'awatul haq, ita kalimatu tauhid nan, kalmar la ilaha illallah, ana kiranta kalimatun tayyiba. Allah ce alam tara kayfa daraba Allah.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah maɗaukaki ce alam tara, shin baka gane ba ya kai abokin magana wanda kake karanta Qur'ani dan fahimtar sa, kayfa daraba Allah masalan, yaya ne ka duba ka ga yaya Allah ya buga wani misali, misalin mai kalimatan tayyiba, wata kalma da dada. Abdullahi bin Abbas da ya zo tafsirin wannan aya yake kalimatan tayyiba din ne ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Me misalin wannan kalma? Ka shajaratin tayyiba, misalin ta kamar bishiya take wadda take daddada, asluha sabitun, wato wannan bishiya daddada wajen ganye ga ta da inuwa, daddada wajen ƴaƴan itace, daddada wajen ƙanshinta ba. Asluha sabitun, asalinta ya riga ya tabbata a cikin ƙasa, ya kafe saiwoyinta sun kama ƙasa. Wa far'uha fis sama, rekanta kuma yana sama ko ina ya riga ya barbaje. Kaga wannan bishiya ya kake gani? Suranta irin kyawunta da irin kayanta a cikin zuciyarka, zaka iya suranta iyakacin yawansa. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idnin rabbiha, tana bayar da kayan abincinta ko da wani lokaci da izinin ubangijinta. Kamar misalin yadda waccan bishiya take tabbata ta zamanto ta kama gindi a cikin ƙasa gare sa, to haka kalmar shahada take a rayuwar musulmi, a ga ta tabbata a cikin zuciyarsa, sannan kuma a ga ta bayyana ana ganin alamominta a cikin hannunsa. Hannunsa ba zai zalunci wani ba, hannunsa ba zai ɗauki kayan wani ba, kafarsa ba zai taka je wurin haramun da ita ba, idansa ba zai kalli wani abu wanda shari'a ba ta ce a kalle shi ba. Kaga wannan ya zama to wato faruha fi sama. Allati kadhalika yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Kamar haka ne Allah ke buga misali ga mutane ko sa yi tunani su wa'azu. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu wa'azta. Ketare aya ɗaya daga wannan, ka je aya ta gaba, banda ta bayan wannan akwai wata. Malamai suna kiran kalmar shahada wato as-sabit, al-qawlu sabit. Allah ya ce ne yusabbitu Allah.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Su waɗanda suka yi imani da Allah suka ɗauke shi a matsayin ubangijinsu, cewa ba za su bauta kowa ba sai shi, Suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka yadda in dai abu za a sa masa sunan bauta to ba za su aikata ba sai yadda Annabi ya koyar. Irin waɗanda suka yi wannan, yusabbitu Allahu allazina amanu, to Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani irin wannan bil qawli sabiti, da zance wanda yake tabbatacce, fil hayati dunya wa fil akhirah, a nan rayuwar duniya haka kuma a lahira. A rayuwar duniya ba su da kalma mai daraja da suke ganin irin kalmar shahada, sun tsaya daren dakan akanta. A lahira da zaran an tashe su ba su da wata magana sai ita. Ko ma cikin hadisi an karɓo hadisi daga Barra ibn Azib, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al muslimu idza su'ila fil qabri shahida Allah ilaha illa Allah, wa zalika qawluhu ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Mummuni idan aka tashe shi a cikin kabari ma aka tambaye shi ne Ubangijinka, nan take sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Annabi ya ce to wannan shine ma'anar wannan ayar inda Allah ce dama Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar magana. Sai ko mu koma can cikin suratul Nahl, ita kalmar shahada ana kiranta kalimatul adali, domin a cikin suratul Nahl a cikin izinin wa qala Allah a cikin nufi da kan nufi zaka tashi. Allah ce ne
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah maɗaukaki ya ce inna Allah ya'muru bil adli, lalle Allah yana yin umarni da adalci, wal ihsani da kuma ihsani. Abdullahi bin Abbas da ya zo tafsirin aya ya ce inna Allah ya'muru bil adli ay ya'muru bi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wal ihsani ay bil ikhlasi fiha. Allah yana umarni da kalmar shahada ne, shine al adl din. Allah yana umarni da mutare mu ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, al ihsan din kuma al ikhlasu fiha, yin ikhlasi a cikin ta. Sannan Allah malamai suna kiranta kalimatul ahad, kalma ta alƙawari. A cikin suratu Maryam a can cikin summunin ƙarshe Allah ya ce su waɗanda ma suke cewa za su yi ceto su ba wanda ya samu ceto a wurin Ubangiji, la yamlikuna shafa'ata illa ne
إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Shikenan la yamlikuna shafa'a, ba wanda za a ba damar ya ceto a kiyama. Kaga yanda nika suna cewa sai mu zai sassa aljihu go a cikin wata riga mai aljihu 70,000, kuma kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, kuma zai kai kawo tsakanin farfajiyar kiyama da aljanna su 70,000 kafin a kai. Kai kaga wannan tatsuniya ce, ka zo mu ji ta kawai. Allah ce to ga labarin gaskiya, la yamlikuna shafa'ata, ba wanda zai mallaki ceto a bashi damar ya ceto a ranar tashin kiyama, illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada, sai wanda ya riƙe wani kwakwaran alkawari a wurin ubangijinsa. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ahada din shine man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah khalisan min qalbihi, wanda ya faɗi kalmar shahada tare da ikhlasi a cikin ta. Sannan ita wannan kalmar shahada ana kiranta at-tayyib min al-qawl. Ko ma cikin wato ilmin nan na ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, kan rubu'i na farko za ta tashi. Allah ya ce me?
يا أيها الناس.
Ba shi ba wancan na gaban ba, farkon surar ba, ƙarshen rubi, inna Allah yudkhilul ladina
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات
jannatin
جنات تجري من تحتها الأنهار
yuhallawna
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Sai ne
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah madaukake ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yudkhilul ladina amanu wa amilus salihat, zai shigar da waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka na gari. Sharadin kenan al-iman wal amalu salih shay'ani tawamani lan yatafarraqa abadan. Ababai ne yan tagwaye guda biyu, kai imani kai aiki na gari. Waɗanda suka yi irin wannan Allah zai shigar da su jannatin aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin benayen gidan aljanna. Allah shi kai mu. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a yi musu ado da waɗansu irin mundaye na zinari, wa lu'lu'an wa libasuhum fiha, wato mundaye na zinari da na lu'lu'u.
Kuma tufafin da za a sa a cikin aljanna ba dai sun ne irin na Najeriya wanda kwana biyu ya yage ba. A'a, libasuhum fiha harir, tufafin su na alharir ne. Bayan haka sai Allah ce saboda menene wai za a yi musu wannan sakamakon? Yahudu ila tayyib min alqawli, dan an shiryar da su zuwa ga wani daddaɗan magana. Abdullahi bin Abbas ya ce at-tayyib min alqawli huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wal amal biha, faɗin kalmar shahada tare da yin aiki da ita. Wa huɗu ila siratal hamid, kuma sannan an shiryar da su zuwa ga wani tafarki madaidaici. Ya Allah, shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan bayan haka ita dai kalimatu shahada ɗin nan, bayan kasancewar ta at-tayyib min al-qawl, Allah maɗaukaki yana daga cikin sunayenta kalimatu taqwa. Allah maɗaukaki cewa alzamahum
وألزمهم
kalimatu taqwa.
وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Allah maɗaukaki ya ce su ne waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mutane ne wanda ba su yin komai sai wanda annabin ya koya musu. Dan me? Wa alzamahum kalimata taqwa. Allah ya lizantar musu kalma ta taqwa, ita ce kalmar shahada, wanda yake ita dokar ta kar ka bauta kowa sai Allah, kuma kar ka karɓi bautar daga wajen kowa, samfurin yadda za a yi bautar sai daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wa kanu ahqqa biha wa ahliha, sai kasance su suka fi cancanta da wannan kalmar tunda sun riga sun yi imani da ita. Bayan haka ana kiranta kalimatul ulya. Sai mu koma can mu yi gungun, mu koma daga baya baya, mu koma cikin suratul Tauba, inda Allah madaukakin sarki ce illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين، إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
To ayatu na da tsawo ko hango hujjar ne ko wa kalimatul lahi hiya al-ulya. Kalmar Allah madaukakin sarki ita ce madaukakiya. Ana kiranta kalimatu sawa, ta yadda in bai rabe ya faɗe ta, in ya muri ya faɗe ta, Bahaushe ya faɗe ta, Banufe ya faɗe ta, abin nan Bafulatani ya faɗe ta, Balarabe ya faɗe ta, gwari kowaye dai ya faɗe ta, to sun zama sun haɗu sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, matuƙar sun sa za su yi aiki da ita. Dan Allah ya faɗi wannan a cikin wato sura ta uku kenan, wato suratu Ali Imrana, ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ina masu buƙatar haɗin kai? Ga wurin haɗin kan nan gurin. Kar a haɗu a ɗakin taro, in an fito ma kowa zai tafi na zagin kowa. Ka gani, kar a haɗu a filin bal, ka san sai a ce kansular ulama kenan. Eh, majalisar malamai. Ka san kuma sun ce majalisar malamai ba masu addini ba. Dai idan aka ce malami, ka duba ko da a cikin usulul fiqh akwai bambanci tsakanin alimin da kuma faqihun.
فنعم أجر العاملين.
Shikenan. Shi malami ba aiki na amfanin sa. Ko ba da wani amfani. To Allah madaukakin sarki ya faɗi yadda za a yi haɗin kai. Kaga dai Yahudawa sun karkasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani wajen abin nan 72, 71, Nasara kuma 72, amma tare da haka aka ce to kai kiran su gaba ɗaya in suna son ku tafi gaba ɗaya, ba kowa ya riƙe addinin sa ba. A'a, ko ka ce da su ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, ta'alau, ku taho, ku taho zuwa ga me? Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ga wata kalma ɗaya tallin tal wadda take za ta daidaita tsakanin ni da ku, ta yadda ni da ku in mun faɗe ta ba bambanci. Amma menene ɗaure-ɗauren da wannan kalma take rataye da shi? Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'a. Kada mu kuskura mu bauta wa kowa sai Allah, kuma kada mu shirkanta shi da wani abu. Bayan haka wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah.
Kada sashin mu ya riki sashi a matsayin a mayar da waɗansu daga cikin mu, kar mu ɗauki sashin mu, wato mu mayar da su rabbobi, mu ɗauki fawar Allah mu baiwa wani. Allah na bayar da haihuwa shi kaɗai, mu ɗauka banda Allah wani na iya bayar da haihuwa. A nan mutum ya sa Allah kifi ba? Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ke saukar da ruwan sama, a rasa ruwan sama a gari sai a tafi kabarin wani. A nan ba a cinya Allah kishiya ba? Allah Maɗaukaki shi kaɗai ke ba da arziki, sai ka je wurin malamin dubbu sai ya rubuta maka fa jama'a nahu jama'a kafa bakwai, sai ka karata a ƙofar kantin ba wai customers za su zo. A nan ba a sanya Allah kishiya ba? Kaga da an sanya wa Allah kishiya. Allah ko gashi sharadin da ya faɗa na haɗin kai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashin mai riki sashi, wato a mayar da waɗansu daga cikin zamanto arbab, a mayar da su rabbobi, a ba su fawa ta Ubangiji min dunillah kuma bayan Allah. Kaga wannan shine sharadin haɗin kai. Duk wanda yake son a haɗu to haɗa akan kalmar tauhidi, ba haɗuwa irin wancan ba. Allah maɗaukaki ce kila idan kun kiraye su zuwa ga wannan su kiyarda, dan dan adam yana son ya tafi akan son zuciyarsa. To fa in tawallau, in suka juya baya akan haka, fa qulu, to ku musulmi ku kalle su ku ce da su waɗannan da suka juya bayan, ishhadu bi anna muslimun. To ku ce da cewa mu mun miƙa wuya zuwa ga Allah, ba fa za mu tafi da ku ba. Tun da ku kun ce wai a tafi a hankali, kar a yi wa'azi da ƙarfi, a tafi sai sai a rinka duba, ana a rinka tara ana duba bakin gatari. Idan aya ta biyo ta kan dan daudu ko ta karuwa a ce mai zina ko ya tuba sai ya shekara mai tan aja annaba, amma idan aya ta biyo ta kan shehun Tijjaniya a shafa ta a wuce, ko ta biyo ta kan wani sarkin gargajiya a shafa ta a wuce, to kaga wanda za a wani fitar da mu ba. Dan mu duk wanda ya ɗebo da zafi ina nake Saboda haka duk inda muka je mu zo ta aya ta cewa mutum kafiri, to ba za mu ce masu martana ba, dole sai mun dire.
Bakin sa.
To wannan shine. Saboda haka kaga wannan shine kalmomi ko kuma sunaye na kalmar shahada suna da dama a cikin Qur'ani. Kuma tauhidi shine farkon abin da ake fara kiran mutane. Saboda haka ya jama'a ku fahimci cewa Allah madaukakin sarki kamar yadda shi ya halicci duniya shi kadai, to kuma shi kadai ya cancanta aiwa bauta. Idan ka ce la ilaha illallah, to kayi nafi wal isbat, an-nafi wal isbat. Ka kore cewa ba za a yi bauta ga kowa ba, sai ka ce illallah, sai dai ga Allah shi kadai. Sannan bakinka bai tsaya nan ba, sai ka ce Muhammadur Rasulullah, Muhammad Manzon Allah ne. Idan ka faɗa haka kana nufin kowane irin nau'i na ibada ba fa za ka fara ba sai irin yadda ya koyar. Kaga shi yasa tun a kusa kusa a cikin littafin mu da malamai suke karanta da malaman mu suke karantar da mu littafin risala, mai risala yake cewa wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin, wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Faɗin imani da baki shi kaɗai ba shi wadatarwa, sai mutum ya yi aiki. Mutum ya faɗi imani da baki ya zo ya yi aiki shi kanshi baya wadatarwa, dole sai in mutum ya kasance da kyakkyawan niyya. Faɗin imani da baki da aiki da kyakkyawan niyya gaba ɗaya ba sa amfanar da mutum illa bi muwafaqati sunna, sai in ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban Annabi tare da aminci tabbata a gare shi sun riga sun yi saranda a gabansa, ba su yin komai sai wanda yake musu. Kaga su abin nan waɗanda suka kirkiro ɗariƙo sun kirkiro ne don su zo su yi fito na fito da abin da Annabi ya zo da shi. Annabi ya ce kaza, su kuma su ce kaza. Idan aka bincika sai aka faɗa su ta saba ta Annabi. To shi ne babban dalilin da ya sa mu ko muka ce ba za mu yi ɗariƙo ba. Waɗansu da dama da a cikin ɗariƙun suke Allah ya fahimtar da su suka gane. Saboda haka babu wata hanyar bi sai Qur'ani, sai hadisi, sai ijma'in malamai. Duk abin da babu a Qur'ani, babu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, babu a ijma'in malamai, to wannan abin ba addini ba ne ba. Kuma malamai na bid'a sun ha'inci ni'imar ilimi da Allah ya ba su. Don babu wani lungu daga cikin lungunan ƙasar nan, babu wata karkara daga cikin karkarorin ƙasar nan face sai malamai sun yi. Amma ka san saboda ne? Dan saboda su yi rubutun sha kawai, dan saboda su ba da laya kawai, dan saboda su bai wa ɓarawo maganin sata, dan saboda su bayar da maganin tsuntuwa. Ka ga malami ya sanar cewa ga layar tsuntuwa. Za ka je ka samu babban gari, ka samu babban mai kuɗi, sai ka tambayi wannan mai kuɗin, sai a ce waye malamin, sai a ce malam wani. Ba kuma malamin sa da zai koya masa addini kamar sallah ko azumi ko aikin haji ba, ba kuma malamin sa da zai koya masa yadda zai zauna da maƙotansa ba.
Ba kuma malamin sa ba da zai koya masa cewa lalle akwai haƙƙin matansa a kansa na cewa ya koyar da su addini. Ba kuma malamin sa ba wanda zai koya masa cewa ga yadda zaka tarbiyyanci 'ya'yanka a cikin addinin musulunci. A'a, malamin sa na wanda ba zai komai ba sai ya tambaye shi. Kawai ya koya mai in zai je kasuwa ya ce ga ta inda zaka fita. Tamfa tamfa sun yawa, mutane sun mota da sun manta da Ubangiji. Wani idan zai yi tafiya shi yadda yake yi sai ya fito bayan gari da sassafe da tantabara sai ya sake.